مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي.
Tana daidai da akan ma Allah ya kiyaye mu, gafarta mana. Wallahu anna likulli nafsin.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Walau da anna haqiqa ma fil ardi, duk abin da a cikin ƙasa, min al'amal da dukiyoyi, zinariya da azurfa da dabbobi na ci don hawa da motoci da gidaje, da kullum nafsin ta tabbatar ma kowace rai zama ta yi zalunci, ta yi zalunci bi shirki wa ta'adi ala gairi, da kahirci shi babba, da ta'adda ga wani, ya zalunci wani ya kashe shi, Allah ya kiyaye mu. Duk abin da bisa ƙasa zan nashi na shi an da shi, an tabbata mai lafta bi da ta hansa da shi, da ya ba da abin nan ya hanshi kai daga azaba, min al'azabi yawm al-qiyamati, da ta ran nan da ta hanshi kanta ga dukiyar ga daga azabar ran kiyama. Amma ina, babu ko dirhami gare ta, babu ko gundi gare ta da kiyama. Allah ya kiyaye. Ko nan duniya shi ya kama mutum mai nauyi, shina miloniya, aka ciwon gafa ba ka rakewa, sai in ka ba duka duka ta rakewa yau ita ai za ka kai ai shi za ka tafi mai bale bale jahannama. Duk abin da aka mutum duniya gaba da ce adda ita, komai nashi na in ya zalunci bil kufri wa ta'adda ala ghairi, da kafirci ta'adda ga wani, ko wani na yi ko sakamakon mutum da ya kashe, an kashe shi, kawo kuma duniya a kushe shi ina kawowa, amma bai da bai shi kawo, bai da bai shi kawo. Mu kiyaye zalunci kan mu yi shi haƙƙin wani. Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara mai yarda, suna ce mai as'abu zunubi, as'abu zunubi, lahimahi wuya haƙƙin wani. Amma na Allah da sauƙi, astaghfirullah, an shiga nan ƙarta ma in ka ne ka bari, amma wancan kan a kan magana sai ya yahe ma suka kuka ka biya shi. Mu kiyaye haƙƙin wani. Kaga nan an ce ta yi zalunci da kahirci da ta'adda ga wani mutum. Duk abin da aka duniya ba su duniya nashi na bashi, kuma an a ce adda shi da zinari da azurfa, kuma a ce nashi na shi kawo a hansi azabar nan suna yi suna yi. Amma kuma can bai da ko jaki guda, bai da ko akuya guda, bai da ko mota guda, bai da ko naira guda, bile shi kawo ko ya kawo kuma ba a hansa. Wasan da mata sun ɓoye da na sani ko sun bayyana da na sani don asara liddan aldadina, sun ɓoye da na sani ala tarkil iman ga wani imani, da wani imanin dole, amma su ku faɗi sun ɓoye. Lamma ra'awul azaba, lokacin sun ga azaba, lanahum dan cewa su buhitu an ɗan wata su bima ayanu lama suka gani, sun gani su ɗibe mai malam ya tasibuhu ga abin da ba su ɗan mahata, ba su ɗan maha a lahira a haɗa cikin azaba don musu da ita ba, ganin sun akwai ta aka abin fansa, to ba abin fansa ga azaba. An ɗan wata su min shiddatul amri don tsananin al'amari, walam ya kadiru ba su samun ikon an ɗaga su hurshi su ɓoye da nasari ba kuma na masu iyawa, ba su samun ikon sai magana shi an ma'ana guda au ko kuma na ta yi Awal muradu ko abin nuhi azharuha sun bayyana da nasu bayyane. Wancan asarun da mata a ce Sun ɓoye nadama ko sun bayyana ta, da anna asarra da shi asarra min aldadi na cikin abin da aka yi ana biyu kishiya biyu ta ɗauka bayyanawa ko asirtawa. Ya ƙudiya bainahum, a hukunta tsakaninsu, bainal mu'minin wal kafirin, tsakanin mu'minai da kafirai, wa zalimina wal mazlumina, da azzalumai da abin zalunta. Wanga ya sace kayan wanga, ya ɗauke mai waya, ya ka waya ga shi azzalimi, wanga a mazlumi a saka mai, sai an she mai diya waya, kuɗin waya ce, ba kuɗi aka an siya ba. Lahira babu kuɗi, kowa kuma yana da abin biya, kowa na da aiki mai kyau da mugun aiki, ko kuma mugun aiki ɗaya kuma ana biya. In yana aiki na ƙwarai ya ka ɗiba a biya wancan, sa kuɗin can kuɗin can. In har ba hila wani sa ɗaya ba laifi ne a yan amai. Allah kiyaye. Ai gudun hakkin wani ran kiyama sai an ɗebe kowa dan tsintsana shi na tsal tsal tsal, babu naka ga wani, ba wani ga naka. Tun duniya kan sabi ana cewa hasib an fasakun qabla an tuhasabu, kuwa kan ku hisabi kayan ayi muku za a yi shi. Ita na ni ma shi har kuma aka hannuna in ba shi tun yau, tun manzoran nan da abin biya ba ka zo lahiya lau, Allah samu lahiya lau. Ko ka gane ko ka gane duk ɗai, wallahi haka za a yi. Ko ka jiya ko baka jiya ba, haka duk ɗai haka za a yi. Ashe tun ka jiya gyara ko dai bai na hoto a hukunta tsakaninsu, tsakanin muminai da kafirai, da mai zalunci da abin zalunta, bil qist, da adalci, babu zalunci. Fahim su la yuzlamuna shay'an, ba a nakasa musu wani abu, ba a zalunta su komi komi daidai shi da daidai. Alhamdulillah.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala, ku saurara, inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawalin Allah bil ba'as wal jaza'i, da tashi da sakamako, haqqun gaskiya na, ka'inun mai zaman wannan, la mahala la shakka, tabbas za a yi shi. Ala, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, inna haqiqa ma fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin samai da ƙasai lahan Allah na, ko na shi na. Duk mafi yawa a kawo jam'in samawatu ba jam'in allu ba, ko ina sai a ce walalli, amma samawatu a ce samawatu, haka haka bakwai na. Sai can wata sura an ka faɗi wa min lalli mislaha, min lalli mina mislahunna, mislahunna. Da an ka sama bakwai, an ka ƙasa kuma tamkar su bakwai su. Su Abdullahi ya bayani ya ce lissa kallon nauyi na wa jam'u sama'i duna larli lissiqal, jam'in samai ko ina ba ko a ce samawatu samawatu, amma ce wa larli alhali ko bakwai na. A jam'in samawatu a kawo allon mufradi dan nauyi gare larabci, arabi nauyi gare shi kuma bai indiya. Sai dai sai ko ina sai an ka wata sura an ka ce wa min lalli mislahunna, a ce su ma bakwai na kenan, shin da aka za a ci daga samai. Walalli lafazi ne ka mufradi na. Ala kudiya, inna haqiqa ma fi samawati wal ardi, duk abin da a cikin samai bakwai da ƙasai bakwai lahana Allah na. Taqrirul qudratihi, tabbatar sawana ga ikon Allah, alal isaba wal iqabi, ga yin ba da lada da azaba, tun kuma nashi na an taqririn za a sakamako, a ba da lada ga mai aikin ƙwarai, azaba ga mai aiki. Ala, kuma ku sake ji fa, ku ji ya fa, Inna haqiqa wa'adallahi, qawlin Allah, bil ba'th wal jazaa'i, da tashi da sakawa sakamako, haƙƙin gaskiya na, lalle ana mutuwa, shi kowa sani. Haka kahiri ba taɓa samun kahiri ce ba mutuwa ba. Har ana ce mutuwa ba shakka, ana ce mata ba shakka, ta ce da larabci ba shakka na mutuwa. Yaqin. Wa abud rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Har Laraba suna ce mutuwa yaqinu, duk kahirin duniya bai ce ba mutuwa, don kakan kakan ne bai nan ya aski ya tafi, sai dai ba sai dai ba tashi. Sai Qur'ani ya bayani, Allah ku sa ku ci fa kowa hadiya. Inna wa'adallahi haqqun, haqiqa alqawlin Allah bil ba'thi wal jazaa'i, da tashi sakamako, haqqun tabbas na gaskiya na, la ka'inun la mahalata, mai zamowa na babu shakka babu gardama. Walakin akatharan nasi, walakin akatharahum, ko sai da mahi yawan su mutane kenan, su mutane la ya'lamun, ba sun zalika wannan ba, ba sani ba. Ka hala sun yawa tabbas na ba sani ba, jahilci lenin himayatin shahawati, don zubuwan cikin shawace shawace, su da shawa dai sha'ani kullum dai wasa dai, in ga waya na kallon wasa, in talabijin na kallon wasa, an tashi gida wasa dai, an shiga an tafi. Wa adamin tafakkurihim, da rashin tunaninsu, fi umurin lahira, a cikin al'amuran lahira, ba su tunanin al'amuran lahira, su dai duniya. Ko yi mai
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa shi Allah yuhyi shi ka rayawa, wa yumiitu shi kashewa. Kun san ana mutuwa, a shi ka rayawa kuma. Wa ilaihi turja'un, ana mai da ku zuwa gare shi. Aw da shi yayi kuma da za a komawa lahira ga lahira. Wa yujazikum bi amalikum, shi saka muku da ayyukanku, kowa baki aiki ne. Qul ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Sai an ka gai ga maɗa, an ga game kowa, da wanda ya yarda da tashin kiyama, da wanda bai yarda ba, da na ƙasa gaba ɗai, da har annaba gaba ɗai, da an ce wa amma mursalan nida'un nasi, kiran nasu ya game kowa har manzanni. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya mutane, qad ja'akum mau'izatun, haqiqa wa'azi ya zo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, kitabun littahi, fihi cikin littafin akwai malakum wa alaikum, malakum abin da ya tabbata muku na jin daɗi na ni'ima, rahama, aljanna, wa alaikum da akan ku na azaba. Wancan ga wanda ya da'a shi allakum, wanda zalunci, kwashi kayan wanga, ci amana wanga, ika za istabo kaza, shi ko asusu alaikum. Wani na wa huwa alquran, shine alqur'ani. Wal mau'izatu, abin da aka kira mau'izatu, an-nusu nasiha bil amri bil ma'rufi, da horo da aikin ƙwarai, wa nahyi anil munkari, da hani ga al-munkari, wa tarqiqil qulubi, ta sawan zuciya. Ai kuma ma a ta sai ta taushi, kaji mutum ya zan sukuku abin ya kama bil wa'd wal wa'id, da alƙawali da kacewa, duk a haɗe su ta kama zuciya ta ya yi sanyi, zuciya ta yi sanyi, an hore da aikin ƙwarai, ana mai almunkari. To ya zo muku ba daga wani malami ba fa, daga bangijin ku, ya kan sai kenan, ya kan wa'azi kenan. Wa shifa'un, da waraka, lima fi suduri, ga abin da a cikin zukata, ƙirza, Min da'il jahali wal hawa, na ciwon jahilci da son rai. Ciwon nan da a cikin zukata maganin ne ya zo, ba ciwon gana raɗaɗi ba, na ciwon jahilci da son rai. Wa hudan, da shirya, wa rahmatan lil mu'minin, da rahama ga mu'minai, bihi, da shi littafin. Hasafa ma bihim, ya keɓance rahama da shirya ga mu'minai ɗai, li'annahum, dan su mu'minai, almuntafi'una bi, shi an mai amfani da shi. Can ya gami kowa, har kahirai, har kowa, amma daɗa shi, amma zaman rahama da shirya ga mu'minai kaɗai. Li fadlillah.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Wani ka ce bi fadlillahi rahmatihi falyafrahu, su yi farin ciki, bi fadlillahi, ga fadala Allah, shine al-islam, musulunci, wa bi rahmatihi, rahama Allah, al-qur'an, al-qur'ani, falyafrahu, farin ciki da su, la bi ghairi da ba da wani su ba, min mata'in duniya, na kayan jin daɗin duniya ne suna farin ciki. To kasu farin ciki da raƙumansu da zinariyarsu da azurfarsu, su farin ciki da falala Allah Islam da rahama Allah al-Qur'an. Nan haka aka fassara shi. Amma malami ya ce ina iya na ya ce ashi ba sai ya ga an keɓance ba, an keɓance Islam ba da Al-Qur'ani ba, don rahmatullahi suna da yawa. Saboda haka na ana annabi Muhammad shi ma ai an ce mai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ma aiko ka ba sun rahama ga talikai. Ashe ma rahama na kenan. Ashe kenan ana farin ciki da annabi Muhammad a taro nuna na akai ana murna annabi Muhammad na an fi sami cikin al'umma ba kuma kenan. Ka ce su farin ciki, in suna farin ciki da wani abu, su farin ciki da rahama Allah, fadala Allah Islama, da rahama Allah Alqur'ani, ko kuma rahama Allah annabi Muhammad ma. Fa zalika fadali rahmati, da wancan fadala ta Allah da rahama ta Allah, fala yafrahu, su murna, su farin ciki. In mutum ana mai haihuwa, shi farin ciki, shi yanke dabbobi, shi gina gida, shi farin ciki, shi yanke dabbobi. To shi farin ciki da rahama Allah Islam, falala Allah Islama da rahama Allah Qur'ani ko annabi Muhammad ba. Wa takariru takidi, takarar da an kai don ƙarfafa wannan, ai in farihu bi shay'in, in sun yi murna da wani abu, falan yafrahu bi hazaini, shi farin ciki da biyu ɗin ga Islama da kuma Qur'ani. Aw koko a fadar wanga wuri hidayatullahi ila dinihi, shirya Allah ga addinin Allah, wattiba'u fil shari'ati, rahmatu rahmatu rahama ita ko he ita ce afuhu, rangwame ne, suka na jannatuhu, da zama aljanna zama aljanna. Duk dai ana ce mai rahama, ana kiran aljanna rahama. Nabi Muhammad shi ma an ce ba a aiko shi ba sai don rahama ga talikai. To wannan shi a abin abin murna, amma ba ka ya tara raƙumma ba irin mutanen dauri larabawa nan, shi abin farin ciki, abin murna su jan raƙumi min dubbai dubbai, kai wani ina bin gaba shi mai kuɗi na ina farin ciki. To ba shi a abin farin ciki ba, ka ji abin farin ciki na nan ga kowa shi khairun mimma jama'un, yahi abin da suka tarawa na duniya, raƙumman nan da ya suka tara da shanun nan da zina da azurfa, wannan ya fi shi. Wannan shi abin farin ciki, don wancan zai ƙare. Abin duniya naka ko shi ƙare shi barka ko ƙare ka bar shi, ana guda ana tsakanin damawa a cewa ya rasu, ya rasu, ya bar raƙumi kaza, ya miliyan kaza, shi kenan ya tafi a shi. Yau ba na na ba, abin Allah shi ciki ne komai yawan dukiyarka da maka lankafa ce na shi ya zama magana, shi kenan ya tafi ya bar ɗaya wahala in bai ibada ba, in bai zakka ba. To wannan shine yahi Ga abin ku tara wannan na kuɗi na duniya, shanu na, raƙuma na, tufafi na, motoci na, wanga ya shi. Qul ra'aytu.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
Qul, ka ce, ara'aytum, kuma na labari. Shi Allah na ta nan cikin littafin nan na ta tafsiri na cewa ra'a aqiba hamzat istifhami ma'ana ahabin al-kalami. Ra'a in an ga alif bayan ta istifhami ma'ana tai ban labari. Ra'aita ban labari kenan. Ra'aytu na gani. Dan sa hamza na farko ya canza ma'ana. Ara'aytum bani labari. Akhbirni, akhbiruni, ku faɗa min ma anzalallahu, abin da Allah ya sauka suwa, ai anzala asbabahu, ya sako da sababa ne. Don arzikin da aka samu sababa aka saka suwa, ruwan sama. A yi ruwa, cire shi to cirin ga shi abinci, shi atufahi kaɗa nan na ka ɗiba ta. A shekarar nan ga ya ce anzala asbabahu aw halaka ko halitta lakum gare ku, lakum dan ku, abin da Allah ya sauka suwa min rizqin na arziki, bayanu ma shi a bayanin ma a can. Faja aldan kun ka sanya min gare shi, kun ka sanya haraman wa halala, haram da halas. Kala bahirati an tsago kunne, wa sa'ibati da an bari sagaga wata akin komi da kuma su ta motsai. Su taron nan na sai su ce wannan raƙuma ta gunki ta a tsage kundinta shi nan ba mai hawanta. Ko kuwa wanga bajini ya biya an samu iri da shi da yawa, ya ta biya dabbobi mata an da yawa su ci gaba wanga hamina ba mai hawa ne ba mai ci ne, shi haramun nan. Ko ko in mutum motsai ana ci, in abin mutum motsai ana ci. Shin ku ba da labari ta dabbobin an ka ce anzalallahu ashe asbabahuna, don ran sama aka yi dabba hici shi rayu shi biyan mata su haihu. Kaga an ka anzalallahu ma'ana nufin asbabahu, in babu abin da in ba ruwan sama babu abincin raƙuma nan sai su mutu. Shin ku bani labari faja an kun ka sanya haramun shi jiki halal wannan halal nan haramun nan. Kul ka ce Allah abin lakum, shin Allah ba ku izini alaka cikin wannan? Allah ya izini cikin wannan abin kun ka yi zalika tahrim wa tahlili a cikin wannan haramtawa da halattawa, amla kuma shi ba ku izini ba. Ai ahabiru ku bani labari ayyul amrayn ka'inun, wani ɗayan biyu amri bi amri zama ba. Ai iznu izini Allah ya ce ku wannan ku yi wannan, an koko taftaruna ala Allah, kuna ƙarya ga Allah na Allah ga bai ce ba. Takazibuna kuna ƙarya ga Allah fi sabati zalika ilaihi da dangana wannan gare shi. Allah bai halatta su ba. Duk dabbobi raƙuma ba wanda Allah haramta, ƙarya suka wa Allah.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa ma zannu allazina, shi me addan ba waɗannan, me addan mutanen nan yaftaru daga ƙaƙawan ƙarya alkaziba ala Allah yawmal qiyamati, me azzatan waɗannan da ƙarya ga Allah ran ƙiyama, sakan ba a komi yace Allah ya ce, Allah bai ce ba, sakan ba a komi ko wai a'a ya azatan su ya zalaquhu sun gamu da shi shin ran ƙiyama sun gamu da Allah suka damaha ay hasibuna suna damaha suna zaton annahu la yaqibuhum bai musu komi azaba suka damaha Suwa Allah ƙarya, wasu na ganin nan kiyama ba a komi suka sau ɗan mawa ƙalle su ɗai. Inna Allah zahar Allah lazu fadalin ala nas, ma'abuci baiwa na ga mutane wanda yawa ko wanda an shiga ka ƙarya ya ka shiga uku bale Allah. Amma Allah mai fadla ga mutane sai ƙale su ba annabi haƙuri bin ilahi mai sanar sai annahu cewa shi ya alamu ya san ma yuqasi a bisa ga zojewa da shi shina zojewa da abubuwa masu nauyi. Allah ya sani, ya hankuri min ku hadda kafirai min la kufari wa gairihi da gehen kafirai da wani ne yujazi alaihi ya saka mai. Allah ya bashi hankuri abin da suka cikin na wahala kafirai da wani ya sani ko ya saka mai masu kuma sha'ani.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba ka zama wa cikin wani babban al'amari, haɗabin wani babban al'amari min shu'unika diniya wa dunawiyya, sha'anoninka na addini da na duniya, ma ta talo minhu kuma ba ka karatu minhu daga sha'anin, ay min sha'anin sha'anin ay li ajlihi dan sha'anin, ba ka karanta min qur'ani daga alqur'ani unzil alayka wanda an ka saka suwa maka shi, li'anna tilawatul qur'ani domin karatun alqur'ani a azamu shu'unin rasulillah, shi an mahi girman sha'anonin manzon Allah, babban sha'ani ne karatun qur'ani. Wa min ibtida'iyya watan wato daga qur'anin kenan wani abu cikin qur'ani. Wala ta'amaluna nan na ko ba ku aikata anta ummatuka can shi da aka keɓance don girmamawa na gama kowa a shi al'umma ce. Wala ta'amaluna min amalin, ba ku aikata wani aiki anta ummatuka. Na to ya ce don ka ta qur'ani a azamu fi rasulillahi shi an mafi girman sha'anonin manzon Allah, wai ita kuma dakhilatun fi sha'ani ta shiga cikin sha'anin can, amma an keɓance ta don girmamawa. Wata hasisu tashrihi keɓancewa dan ɗaukakawa na don an gane ƙarfi ƙur'ani kenan na da muhimmanci ƙwarai. Awil lamiru lillahi ko ga lamirin nan mihun nan na Allah na, to an ce na Allah na kenan mihu daga Allah. Wa min ibtida'iyya ƙur'anin nan da Allah ya kawo. Wala ta'amaluna min amalin, ba ku aikata wani aiki anta ummatuka can shi da aka yi aka bance, ba ku aikata wani aiki ai amalin kana ko wani aiki ya zama ku. Amma man hida ba ya ga mai zance ba da an hassa sai da alƙawmi bayan ya keɓance shugaban mutane gaba ɗaya ijlalan da girmama gare shi. Awa da masu duniya kai yan ce sai an ce an fara magana an fara salama ga shugaba sannan wasan aka bi kowa da kowa. Ba ka zamowa cikin wani sha'ani, ba ka karatun ƙur'ani ku duka al'umma ba ku aikata wani abu illa kunna face mun zama inji Allah shuhudan mai tsinkaya, muna gani mutsali ina wasu tsinkaya Allah halin ga halayenku, Allah ganin halinku, ruqaba ala amalikum masu tsaro ga ayyukanku, az-zahira al-batina la bayyana da ɓoye, Allah na gani duk abin da kowa ka yi, Allah na gani, Allah na kiyaye.
Istufiduna fi, lokacin da kuna kutsawa ciki ne, takhuduna fi, kuna shiga cikin aikin nan, Allah na ganin ku. Ai amal aiki shi ake shi ɗin nan, kana shiga cikin wani aiki na komai na in lazimi na, Allah na ganin ka. In da uwaye na, Allah na ganin ka. In sako na, Allah na ganin ka. Komai na haka aikatawa, Allah kallon na ganin ka. Sannan kuma wa ma ya'zubu an rabbika min mithqala dharra, gudun azarra, wa ma ya'zubu bai gushewa, la yagibu an ilmin rabbika, daga sanin Ubangijinka, ai la yabudu anhu, bai nisa gare shi. Komai duk aikin da mutum kai, komai an kai, komai na ga Allah bai gushewa. Awa azarra a ƙara ƙasa, wazin zarratin awon azarra, asgar namlati, mahi ƙaramcin tururuwa, ƙaro ɗan tsino. Wani lokacin ka buɗe littafi ka ƙaro na ta ɗan tsino, ba ka wani ƙaho gudu ɗan tsino ƙwarai. Shin namlatu duk ƙara mai tafiya ƙasa ƙanana ƙanana na wanda ko ne ƙaramci in ba ya tsaye ma ba ka gani ƙwarai, sai ya kama hanya daga ikon Allah ɗan tsino na tafiya don mahiya a hanyar cikin littafi. To ko irin wannan bai gushewa ga sanin Allah. In shi kai san ta kama da shi fa nan kiyama, in hayar na kai iri ne saka ma, in kayan sharrin iri a saka maka. A shi kenan kowa shi ƙoƙari ƙwarai shi a shi aikin alheri. Au aqal qalilin, ko mahi karamcin kadan, lalle wala fi sama, a cikin ƙasai ko cikin sama, fil jihati sufliya wal ulwiya, cikin jiha ta sama da ƙasa, ko ina ma Qur'ani sai an ce as-samawati ta wal ko ina, amma nan an ka ce fil ardi wala fis sama'i. Tunda ya ce wata qadimul arli, gabatawan ƙasa ga wanga wuri, li'anna kalamun, don magana da aka yi fi hali ahliha, cikin halin mutanen ta na, ana gana da mutane na zuwa ƙasa, sai an ka ce lalle sannan hi sama'i. Qur'ani komai ya kawo akwai wata kima ciki ne. Wal maqsudu, ko abin nuhi, al burhan, dalili, ala ihadati ilmihi, ga kewayen ilimin Allah, komai ya sani, in ƙarami in babba, wala asgara min zalika, kuma shi karamci ga wancan abin da ya karamci ga azarra, wala akbara, kuma shi girma gare ta, duk dai bai gushewa ga sanin Allah. Adafin adafa na alal lafzi bi misqali, ga lafazin bi misqali, lafazi ne ba an jarra ba bi misqali, to wala asgara adafa na gare shi, li'annahuma ghayru musarrafai, dan su biyu dinga ba su sarrafa. Min misqali an yi sali ƙasa bayyane da an sami harafin jarra, to la asgara makon a jarra an kai fataha don mai sarrafa, da asgara akbara ba su sarrafa. Ba wani abu ko mahi girma ga azarra ko mahi ƙarshe ga azarra illa fi kitabi mubin, wato shi na cikin littafi bayyananne, bayyanin bayyananne, kuma shi ne Allahul Mahfuz, na cikin rubuce. Istisna to ya munqadi'un shi wan illa din ga shi aka ce ma istisna'i munqadi, ai la ya'zubu anhu shay'un, komai ya gushe ga Allah, lakin sai dai kulluhu duka ne fi kitabin mubin, shina cikin littafi bayananne, shi a istisna'i munqadi. Ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sahabbai na jin tsoron Allah, in an kawo aya azaba su ji tsoro. Allah ya ce ala, ku saurara, sun riga an kawo ala da yawa. Inna awliya Allah, haƙiƙa masoya Allah, waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma su ba za su sa bakin ciki ba, bi wusuli makaruhin, da saduwa ga abinki, ce ne za ana ba a cimma mai abinki, aw fawati mahabubin, hukucewan abinsu, ko na duniya sun bar dukiyoyinsu, sun bar ɗiyansu, kai babu damuwa. Ya an gani na mutum aljanna, ya an na mutum samun rahama, ko an jarrabe shi an ce ko an shiga duniya ce ina kudu man gaba, Gaba da ba ga daukin ciki, ka tuntuɓe yau, ka yi yunwa gobe, ka ji kishirwa wata rana, ka zazzaɓi, ka ji Allah gaba can babu bakin ciki. Suwana alladina amanu.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Kum allazina amanu, wa aka ce ma awliya wallahi su ne waɗanda sun kai imani, wa kanu yattaquna Allah, sun zamo suna tsoron Allah. Shikenan, da me aka tsoron Allah? Sakatan riga wata ba a'a, me aka tsoron Allah da shi? Bim tasali amrihi wa nahyihi, da bin horon Allah da hannun Allah. Abinda an ka hora kai ya gaskiyarka kul, abinda an kana kamar gaba ɗaya. Kaji auliya Allahi wata addabu, sun latabtu bi adabi rasulillahi, da laduba manzon Allah. Gaskiya aga annabi sun bi ta, taimako aga annabi sun bi shi, hankuri aga annabi sun bi shi, tawali kaji wale ko sun bi horon Allah kai da kafa, sun ladabtu da adabu rasulillahi, hankuri, taimako, tawali'i, gaskiya, gasan jere masu yawa, sun ladabtu sun haka nan. In ka san zawalin Allah ga hanya nan. Wal ayatu, wannan aya ta'arifun lahum, sanar suwana ga wali ba wali ga sanan an faɗi, wa tamyizun, da rarrabewa, amma a dan gurin walin su wanda ba su ba an sai ban. Fa kullu man amana, duk wanda ya yi imani, wattaqallaha, ya yi tsoron Allah, wa huwa shi dahilun fi awliya illahi, mai shiga na cikin waliyan Allah. Shi na tsoron auli daga tsoron Allah, amma ko hika tsoron Allah da biya abin an kace ya hika cikin waliyan nan, har ya zama wani an bashi karama. Waliyan Allah gaskiya ne, wanda ya annabawa shi ya waliyai, wanda ya ba annabawa mu'jiza shi ya ba waliyai karama. To karama kuma kashi biyu take. Karama akwai zahira, akwai ma'anawiyya. Zahira irin tahiya sama a hau ruwa ba noce ba, kamar da kusa Allah ka cewa sun mal karama to anwa'un, karama nau'i nau'i na tahiya bisa ga ruwa ha sun sarari da ƙasa ta ce ta aka ga wani wuri, duk karamomi na. Babu abinci gashi a samu yanzu yanzu, akwai ko kishirwa can cikin dahan nashi ya bayani aska wani na ji kishirwa, bayan Allah akwai ruwa, ya shi duci, ya kai duci kawo ruwa, ka mana ruwa yanzu. Bi qudrati man yuhyil izama wa hiya ramim, sai hadda ruwa aka buɗe hanko kun duci na kai da ba wali ban ka shura ka kawo ruwa, sai dai ka ga jiyo auka. To gaskiya na waliyan Allah, karama masu gaskiya ta karama ga shi Abdullahi na cewa littafi nashi, babu wajibi ga Allah, ba wani abu, la shay'a wajiban alaihi arsala bil mu'jizati rusulahu wa kammala bihim Muhammadan wa tilka hariqu li'adati. Ba abin da adole ga Allah, ala aiko manzanni, ya cika manzanni Annabi Muhammadu, sannan manzannin ga ya ba su mu'jizoji. Me an mu'jiza? Tilka hariqu li'adatin, kishi al'ada ga al'ada doji bai haihuwa, sai ga shi ya haihu taguwa. Mun da nan kenan mu'jiza sanan da yawa, kishi al'ada shi aka ce mu'jiza. Wa tilka khaliqu li adatin limadda au abin da kiraya daidai da ya ce ya zo haka nan. Allah in ka aiko ni dutsen ga shi da taguwa, sai ya fashe ɗaya taguwa daidai wanda ya ce mulimar da muwahiku mu'jizar ga ake shi al'ada ga annabawa. Wa tilka ya ce kalamta wali ta wa kalama wali, mu'jiza can ita kalama wali, wanda ya ba annaba mu'jiza shi ya ba wali ya karama. Wa tilka kalamatul wali wal kushairi la nasalan bila asalin saf azdala. Duk malamai bali sun ce, malamai sun ce duk abin da ka zama wa mu'jiza ga annabi shi na zama karama ga wali. Malam Kushairi ya ce banda abu guda, Banda haihuwa babu asali awa duci shi da taguwa sai wahu asjala na ci a komi duk abin ka zama mu'jiza ga wali ga nabi Allah, to shi na zama karama ga wali. To mun je karama man Allah ya ka karama gaskiya ta wali yana da ita, wanda hana cewa lil awliya karamatu la tunkaru, akwai karama ga waliyai ba a musunta. Musun kalaman waliyai bid'a ta haramun na kuma shaɗu da ya ce shi na cikin abin da ka jawo rashin cika da imani ita gama lahiya. Ita hakan dai akwai waliyai da karama gare su. Wato sha'ullah yana cewa wani wuri la tastalib min karamatin yahussu biha man ittaqallaha hi sirrin wa ilani. Kakkai shakka karama ga waliyai fa wanda Allah ka keɓance man ittaqallaha, wanda ya tsoron Allah, kaji mai salama fa, man ittaqallaha hi sirrin wa ilani, wanda Allah ya keɓance wani mai tsoron Allah sirrin wa jahara. Nan da ka samu tafa tsoron Allah nan ya ta kawo dalilanta, tana cewa wa amru maryama ya kafil mustadil biha fi sha'ani mihrabiha hi ali imrani. Al'amarin maryam ya ashe kawo dalili da aka karama waliyai cikin sha'aninta cikin ali Imrana. Annabi Zakariya ya maza gina gehe masallaci, ya kulle da kwaɗo ko bai shiga sai shi ya shigo shiga abincin da duk garin babu iri ne, shiga abincin damana ga hunturu, abincin hunturu ga matsala. Ce amma ya Maryam an lake haza naka samu wannan, ya ce mi inda Allah mi kenan karama. Kai da zaka da karama sai an kulle ka daki babu kowa kwana bakwai sai mi ashe karama shi kenan karama. Qur'ani ya kawo ta. Ina cewa wa fitat laka hafi fi iqazihim ajabun ba'da al-mi'in kama tatalbisu mali ashab laka hahi ba annabawa na ba waliyana ta ci da kwana kuma baki ciki ne bayan ɗaruruwa shekarar 100 har da tara, 309 fa suna kwana an wasu mutu ba kuma da lahiya lau kuma jin ka ji yunwa aji yunwa ka kwanta da sahe ka tashi da maraice ta 300 jikinsu bai lalace ba, ƙasa barci su ba, haka karensu ma ya zan haka nan shi ma da bi waliyai zan ya samu irin tasu karensu ma ta 309 bai mutu ba bai lalace ba. Shi wannan akwai mamaki, ashe akwai karama kenan. Qur'ani ya kama karama waliyai. Muna cewa wa arshi bil isa fi isalihi ibarun ma baina sur'ati jinni wa insani. Gadan Bilkisu kawo shi wurin Annabi Sulaiman, kai akwai mamaki gare shi, akwai mamaki tsakanin gaugawan aljani da mutum. Annabi Sulaiman an ce mashi ba kuwa ta fuskawa ba, kaɗan ta ta kawo, ya ce ba ka abin gadon nan. Sai aljani ya ce zai kawo mai shi Ifritu milan ne zai kawo mai shi kayan lokacin tashi da ake shi ran tsaka. Ya ce a ga ta kasa kusa wani haka sauri. Sai Asifu ya ce ilmul kitabi wa i'malu bi mujibihi a ada Asifu za a qabi iqani. Sanin littafi ilimi da ake da shi kaji fa shi yan mai da mutum Asifu mafi ƙarfi ga aljani. Ajin nan ƙato na zakawan aka ce mai ƙato na in aka ta sai da gani bakin gani ne ka aka ta inda bakin iya gani ne ta aka kafa, amma gashi mutum sauri sauri na ya hana shi take gashi ya kawo gado gaban lamin Allah. Sai bi kenan karama ita kawo su. Ashe akwai karama ga waliyai ba a musunta ke shi al'ada karama, amma ke shi al'ada ga kuma shi wadanga an ce wani ya ta manzon Allah ya ce subhana an kace ala inna awliya Allahi a ƙarshen aya ya ce subhana awliya Allahi ya ce humul lazina iza ru'u zikra Allah, humul lazina iza ru'u zikra Allah, suna an gansu a tana Allah sawale in an ganin su a tana Allah Annurin ma'arifa ga zuciyarsu ya cika har ya bankaɗo ya kawo ga zahirinsu. Da an gansu a tuna Allah. Kuma kwaɓar na aka yi da ya biyo sa a bari ga wannan ce, ga wannan ce, sai a dakanta sai ya wuce. An ji kunya, an ji kunya masoyi Allah kenan. Kuma shi akwai ba ji kunya ta yi ba, sai a ɓoye su abu su awaliyai ma'arifa, annurin ma'arifa ya haske ga zuciyarsu har ya bayyano ga zahirinsu. To auliya Allah kenan. Me ya kawo shi? Tsoron Allah. Ittifaqan akwai waliyan Allah, akwai masu karama. Karama ga akwai ma'anawiya, ma'anawiya ga kuma ta zahira. Zahira ga tahiya bisa ban ruwa, tahiya sun sarari, nan akai ga wuri, abinci a kawo shi babu shi lokaci. To wadda annabi a tako ita ko tsoron Allah na gaske da muraqaba da Allah ko da yaushe. In wani abu ya gani ya ga dala'il qudra, dala'il qudra Allah. In wani abu ya jiya ya ji ayoyin Allah. In wani abu zai faɗi shi ya bi Allah, shi mace Allah. In motsawa ya yi cikin ibada ga Allah, shi kenan ya zai haka nan. Kaji aikin su haka suke koyo su na Allah na farra billah bi kulli hali. Shi duk abin da haka Ahmad Abdullahi ba farra billah bi kulli hali, kowane hali ka yi muraqaba da Allah koyo shi, kowane hali naka shi kenan ka bi hanyar bayan Allah. Anan an tahiya har a samu. To ba karɓar karama ma'anawiyar ga ta haihuta hisiya, har suna cewa hissi ma'anawiyar ga ta hai karama zahira dubu. Ka bi hanyar annabi daidai, kana ci istiqama ga hanyar annabi, kana muraqaba da Allah, ba ka karama ko guda zahira ta hai wacce. Allah samu dace. To ita kashe al'adar ga shidda na, amma kuma waɗanda biyu su manya, mu'ujiza, karama. Akwai na uku ma'una, shi ko ya bi hanya bai isa kai wali ba, amma ya bi zai hanya annabi bai ya mumini ne, shi kashe al'ada ya ce ma'una. Uku ɗin su na ƙwarai. Akwai guda irhasi, shi ko irhasi annabin Allah na zuwa gaba, amma yanzu ba a bashi annabci ba. Don mai annaba duka sai sun 40 aka ba su annabci. To shi kashe al'ada ba a aiko shi ba, tun ba a aiko shi ba, shi aka ce irhasi. Ka san an ce zaki ya magana da annabi ko can wurin reno ne, gashi ko shi tun ba a aiko shi na ba, shi irhasi. Ka gano kenan irhasi na annabawa ga annabci, mu'jiza annabawa ga annabci, karama ga waliyai, ma'una ga mu'mini bai kai wali bai hawo kamar taka ba, ko da kusa na kware. To sai istidraji, kahiri na ko fasiki na, shi wani abu da kashi al'ada kuma to daidai awa da ya so, awa da ya so ne haka yayi. Aka ce yanzu ina kawo muku kihi, ko ina kawo muku gada, ko ina kawo muku wani abu, sai ga shi kawo. Yanzu ina kaza, ko ce kaza, yanzu ka gani abu kaza ya faru, kishi al'ada ne shi, ba sai gada ko kihi ba, ko ban nan dai na kishi al'ada, amma kuma ba hanyar annabi ya hau ba, ba na shi kai ya bi daidai awa da ya ce, shi aka ce ma istidraji. In ko ya yi kishi al'ada ba da shi ka so ba, shi aka ce ma ihana. Awa musulun suka zai Musailama makaryaci ya yi saboda son girma, ya ce Allah ya aiko shi ƙarya. In ya ji mu'jiza ga annabi ya ce ni ma ina irinta. Ya ji an ce katada na ido ne da ya yaƙi ya faɗo a halbe shi ido ya haɗo ido ya ta da annabi ya rasulullah ita ta kame samu ita. Annabi ya ce kawai ya mai addu'a aljanna ce amin amin duka. Annabi ɗauka aza ya sha taurake yanzu yanzu babu ciwo babu wani abu, kuma ta haɓaka gani shi kenan taurake ba ta kuma ciwo ido abada. Musailama ya ji irin wannan ya ce a kiro mai ido guda shawa ga addu'a ta kuma idon wacce lahiya lau. An kawo shi ya shaha ya shaha sai ya kuta mutu gaba ɗaya. Bai ba ga al'ada na ba, ga al'ada aka sha ido ga ɗai una wani abu ya samu kashe al'ada ko an ba da ya so ba sha ihana. Bai ji an ce jarirai dabbobi Suna Allah magana shi a kawo jariri, ya ce kai ka shaida ni manzon Allah na, ka shaida ni manzon Allah nake. Jariri na magana ga al'ada, ya ce na shaida anta kazibun, ƙarya haka yi. Samu kisa al'ada ba ya samu, an ba wa so ba. To shi a shi ta farko al'ada ba zai nufa ba, shi aka ce mai ihana shidda kenan. Duk gaskiya da akwai su. Saboda haka na in ka ga wani mutum mayaudari, ɗan damfara, boka, ya ke shi al'ada, kaka ɗauki ai da ƙwarai na akwai shi ko ga taka ya sama ala kallo na suna sama fa duk ba abin ƙwarai na ba, duk wannan wahala ya ta lahira. To Allah da ya ce muna waliyan Allah babu tsoro gare su, kuma su ba su zama suna bakin ciki ba. Su ana waliyan Allah allazina amanu kanu yattaqun, suna wa'anda sun kai imani da Allah sun zama suna tsoron Allah na gaske. Kaji bayan Allah, kaji waliyan Allah. In an ba shi karama ma ba shi ba, shi ya caka waliyan Allah tabi nai hadari na shi sa ba su ga waliyai. Shi waliyi da annabi haka shi a ma'aikatan gwamnati na kaki na sanda da SS, shi bai da kaya, shi bai kusa a san shi. Shi wali bai kusa a san kawai wali da ya bai da karama ta ko ka gane shi, shi wala ka shi bai ma komi awa. Amma da kaga da soja ka ya ka soje ka ga aiki ba, ka misalin annabawa ka tafi annabi kaɗan yanzu ka halaka yanzu yanzu. Amma shi wali kana haɗa shi kuma tuma abubuwa duk wannan ma shi kana da karama. An ce Ibrahim Adhama waliyin Allah na, walban Allah na, amma talaka talaka na ya doguwar tafiya, gashi ya miɗe ya yi ƙura, ya shigo gari wani ya yi irin sha'anin gari, ya ce ya sa har ya buga fik gaba ya shiƙa kaskon bugu ne wai, kuma cin mai hel ya buga, kuma shiƙa kaskon bugu ne wai, kuma cin mai hel sa hannu ya ƙare ya faɗi. Daga inda yan wannan waliyai sun ce ka ba mu kunya na ya buga kama addu'a, wallahi ba mu addu'a ba, wallahi ba mu addu'a ba, ba mu addu'a ba. Mai gaban mai Allah ne shi na Allah ke wasu ba lafiya ba ba ɓacin waliyai gaskiya na kada musu. Allah shi ba mu albarkacin su. Kaga sai su a bayan gakanci ba ka san shi na ba, amma annabin Allah sai ya bayyana shi annabin Allah na ga mu'jiza ce don ka taba wuta.